Mala, akwai yarinyar da nake nema da aure wadda har magabatanta sun yi magana, muna fata bayan Ramadan a sa rana. Allahu Akbar. Sai few days back, kaga abu ya ɓaci kenan in ka ji an bar Hausa an koma Turanci, abu bai daɗi ba. Bari mu je mu ji Turancin. Sai few days back take ce mani tana so in yi signing contract da ba zan ƙara aure ba. Meaning, in bracket, meaning, Hausan ban gane ta, meaning I won't add another wife after her. Malam, ni ban yarda da wannan alkawarin ba, but for peace to reign, saboda a zauna lafiya, na ce mata ta bani lokaci in yi nazari. Malam, menene matsayin irin wannan alkawarin a shari'a? Kai za ka iya ɗauka ai. In kaga za ka iya, shi kenan, in ba za ka iya ba, shi kenan. Mace ta ce maka, "Wane, ina son ka, amma ga sharaɗi na, ba za ka sake aure a kaina ba." In ka yadda, to dole wannan sharaɗin ka kiyaye shi. Amma kana da wata mata ta ce, "Ba zan aure ka ba sai ka sake wance," wannan haramun ne. Amma wannan kuma in kaga za ka iya ɗauka, bismillah, fal muslimuna ala shurutihim. Yana nuna ce ran da kai attempting za ka sake ta biyu, za ta fita. In ta fita, tana da haƙƙi, dama ta gaya maka gaskiya. Ina fata an gane ko? Saboda haka wani sa'i wajen neman aure, saboda zaƙuwa, ana cikin soyayya, ta makantar da ido, ta makanta, kurmantar da kunne, ta rufe zuciya, sai kaga duk abin da aka yi wa mutum, aka yi dictating masa, aka faɗa masa, kaje, "No problem, na yadda, babu komai, babu komai." Ana zuwa, ana zuwa, sai an zauna na 'yan watanni, he a ga kawai ba zai ma yiwu ba fa, waɗannan dokokin ba za su. To tana da right ta nemi saki, saboda almuslimuna ala shurutihim, musulmai dole su girmama sharuɗansu, matukan ba sharaɗi da zai halatta haram ko ya haramta halal ba. In ka yadda, shi kenan. Wane, za ka aure? Na yadda zan, amma da sharaɗi ba za ka fidda ni wajen Kaduna ba. Ni Kaduna na tashi, nan na tashi, ni ba zan fita zuwa wani gari ba in ka yadda mu yi aure. Ran da ka ce za ka fidda ni zuwa Sokoto ko Maiduguri ko abin nan ko Kano ko Jos ko abin nan, to ni gaskiya ka ban takarda ta a rana, ba zan fita nan gari. Ka yadda, wannan sharaɗin halal ne a cika shi, halal ne a cika shi. Ni fa ba zan iya zama da wata ba, ba za ka abin nan ba. Wannan ita ta faɗa, ta faɗa maka saboda ita ta san yadda take. In ka yadda, shi kenan, sharaɗi ne. Ran da ka ce za ka ƙara ta, totowa ne, na bar gidanka. Kuma duk kotun ta ce in dai na adalci na musulunci ne, ta cancanci ta fita. Sai dai idan kai auren ta ce, "Babu komai, na janye wancan sharaɗi na ɗin nan, je kai, tun da musulunci ne ya faɗa. Alhamdulillah, yanzu na gane musulunci, babu komai a nan." Akwai sharuɗan da su ba a yadda da su a musulunci. Wane, ga sharaɗi, zan mu yi aure amma ba zan ma girki ba, ba zan yi shara ba, ba zan gyara gida ba, ba zan wanke yara ba da wanke-wanke. Me da aikinta? Wannan ba a cika su. Duk wani abin da mace ne take yi a gidan aure ta ce wai ta sa sharaɗi banda waɗannan ayyukan, to babu auren dama kenan, babu aure, ba aure ba ne. A riƙa dubawa. Allah Ubangiji mana muwafaka, Allah Ubangiji ya za mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.